Ƙungiyar Islamic State ta IS ta bayyana ɗaukar alhakin harin da aka kai filin tashi da saukan jiragen sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai, fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar, lamarin da ya tada hankalin jama'ar ƙasar. Harin ya auku ne a daren ranar Laraba zuwa wayewar ranar Alhamis, inda aka ji ƙarar musayar wuta da kuma fashewar wasu abubuwa a kusa da filin jirgin saman, wanda ke da mahimmanci ga ɓangaren sufuri da tsaron ƙasar. A cewar gwamnatin mulkin sojin Nijar, dakarun ƙasar sun yi gaggawar ɗaukar matakin kare filin jirgin saman tare da haɗin gwiwar sojojin Rasha, inda suka yi nasarar murƙushe maharan cikin ƙanƙanin lokaci. Ministan tsaron Nijar ya bayyana cewa an daƙile harin ne bayan kusan mintuna 30 da fafatawa. Rahotanni daga kafafen watsa labarai na cikin gida na nuni da cewa an kashe mayaka da dama daga cikin maharan, yayin da wasu jami'an tsaro suka samu raunuka da dama. Haka kuma ana zargin cewa an kama wasu mutane da ake kyautata zaton suna da alaka da harin, ko da yake hukumomi ba su fitar da cikakken bayani kan adadinsu ba. Hukumar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta jamhuriyar Nijar ta tabbatar da cewa duk da harin, zirga-zirgar jiragen sama ta dawo kamar yadda aka saba bayan tabbatar da tsaron filin jirgin saman da ma kewayeta. Masana tsaro na ci gaba da ganin cewa wannan hari na ƙara nuna yadda ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ke ƙoƙarin faɗaɗa ayyukansu a yankin Sahel, musamman ma a Nijar, Mali da Burkina Faso, duk da matakan tsaro da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen waje. Al'ummar Yamai dai na ci gaba da rayuwa cikin fargaba, yayin da gwamnati ke kira da jama'a da su kwantar da hankalinsu tare da tabbatar da cewa tana da cikakken iko kan lamarin tsaro a ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abdullahi, FBM Hausa International.